Hello? Baby, ya kike?
Na'am, lafiya ƙalau baby, ya kake?
Wala lafiya ƙalau, ya gida, ya azumi?
Lafiya ƙalau, ga azumi na ana yi.
Dama wani aiki ne muke wallahi, oga ya bamu wata mota mu dan gyara mu. Na muga. Okay, to shikenan oga, ba damuwa, yanzu za a kammala ta insha Allah. Hello?
Hello baby.
A dama oga ne ya ɗan kira ni, shi yasa na kashe wayar.
Okay. Wai ya magana abin da mun kai?
Ba wai kuɗin ne ba zan tura ba, ni kawai abin da nake so ki bani assurance ɗin cewa lallai za mu haɗu ranar sallah. To idan ki alƙawari cewa za mu haɗu, babu matsala, kawai ki tura account number zan sami kuɗi.
Okay, to yayi, zan tura maka yanzu.
To shikenan. Yes.
Abokina.
Na'am? Ina jin ka. Abokina, ina jin ka, wace irin magana ce?
Ina so in baka shawara. Gaskiya abokina, abin da kake ƙoƙarin aikatawa ba daidai ba ne. Saboda bai kamata a matsayinka na musulmi ba, ɗan musulmi. Kana azumi, kana bauta ma Allah, a ce kana ƙoƙarin aikata fasadi bayan Ramadan. Ya kamata ka sani cewa duk fara azumin da ka yi, Allah zai anshe shi ne idan har ka ci gaba da bautar shi bayan Ramadan. Bai kamata da ƙara Ramadan ba, ka ce za ka je ka aika fasadi. Ka ci gaba da bautar Allah, ko da Allah zai anshi ibadunka, ɗan uwana. Ba ka yi ƙoƙarin aikata fasadi ba, abokina. Ya kamata ka gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, na gode sosai da wannan shawara da ka bani. Gaskiya abin da nake ƙoƙarin aikata bayan an sha ruwa, na gano cewa babban kuskure ne, kuma insha Allah na sauka kan wannan turba. Bayan an sha ruwa zan ci gaba da roƙon Allah in yi tuba, ko da Allah zai karɓi ibadata. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Bari in je in karɓi abu roga. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina.
Garbati.
Na ji kana ba abokina shawara abubuwan da yake ƙoƙarin aikatawa. To ko ni ma kusan haka nan ne, shi yasa nace bari yanzu wajenka. Yanzu haka na ba da naira 50,000 ga hotel, advance ne ma, saboda ina son ni ma ne holewa tare da budurwata. Amma don Allah wata shawara za ka iya ban don ganin cewa kuɗina sun dawo?
Abokina, kuɗi ba komai ba ne. Ana iya rasa komai ya dawo, amma ban da lokaci. Ka sani cewa kowane kana da lokaci da za ka istighfari, ka tuba. Kuɗin da kuma ka rasa, Allah zai maye ma gurbinsu fiye da abin da ya yi su. Amma abin da nake so da kai, ka koma da Allah, ka ci gaba da istighfari, abokina.
Na gode abokina, kuma na ji daɗin kasancewa ta tare da kai. Allah shi ba mu tare.
Amin summa amin.
Eh, ga ni na zuwa.